To yanzu idan muka tafi chapter ta farko, wacce tana da alaƙa, kamar yadda na faɗa, idan ba a biyo ni tiriyan tiriyan, daki daki, dalla dalla ba, ba za a fuskanci me nake faɗa ba kuma ina na dosa. Yanzu chapter 1 ta littafin na mata suna da "Some of the Problems and Challenges Facing Islamic Scholars in Nigeria Today", wanda waɗannan problems ɗin suna da alaƙa da wannan matsala da ake ciki, da wannan tataɓurza da ake ciki ta Sheikh Abdul Jabbar. Sai ka fuskanci wannan. In baka fuskanci wannan problems ɗin ba da malamai suke fuskanta, to ba za ka fuskanci yaya aka yi wannan abin ya faru ba, wanda akwai nexus, akwai connections akan wannan matsalar da kuma waɗannan problems ɗin. Shi yasa na fara buɗe littafin da problems, yadda mai karatu zai gane the genesis, the causes of wannan problem da ake ciki na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. To na fara da cewa, "It is no exaggeration to say that today in Nigeria and the Kano State in particular, Islamic preaching is left unregulated and uncontrolled." Wato ba za a ce mutum ya yi ƙarya ba idan ya ce yau a Najeriya abin da ya shafi wa'azi da koyarwa addinin Musulunci, wato an batta ne kara zube, kowa yana yin abin da ya ga dama. Despite the fact that, duk da cewar, in Kano State, a jihar Kano, there is an enabling and existing law which governs and regulates Islamic religious preaching known as Religious Preaching Law, Chapter 124, the Laws of the Kano State of Nigeria, 1991, Volume 3, pages 1585 to 1593. Duk da cewa akwai doka wacce take gudanar da harkar wa'azi a Kano State, amma kuma very unfortunately the law remains in a book only. Wannan doka kawai tana littafi. It has not been put into real practicality. Ba a aiki da ita. It remains dormant for over 35 years since it became into effect on 1st February 1985. Ta zama na kawai ga ta nan ne a littafi a ajiye kimanin shekara 35 tun lokacin da aka aiwatar da ita 1 ga watan Fabrairu 1995. Today in Nigeria, yau a Nigeria, and the Kano State in particular, don kuma muka ɗau Kano a keɓance, becoming an Islamic scholar or preacher is like becoming a member of a particular political party of one own choice. Ka zama malami yau a Kano ko a Nigeria kamar kawai wanda yake son ya zama ɗan wata jam'iyyar siyasa ne. Me yasa na faɗa haka? Anytime and anyhow, without satisfying any prerequisite conditions and terms, and quit whenever one wishes. Kamar yadda kawai duk sanda ka so ka shiga jam'iyyar siyasa za ka shiga, duk sanda ka zo za ka fita, ba tare da cika wasu ƙa'idoji da sharaɗoɗi ba. Yau a jihar Kano haka ya zama. Duk wanda yake son ya zama malami, sai dai in bai ga dama ba, kawai za ka tashi daga bacci ka zama malami. Even joining a political party is more formal than becoming an Islamic preacher in Kano State. Kai, ka zama ɗan jam'iyyar siyasa ma ya ɗan fi wahala a kan ka zama malami yau a jihar Kano. Saboda because to become a bona fide member of a political party, one has to be registered and be issued with a membership card. Kafin ka zama ɗan jam'iyyar siyasa sai ka zama ka je an ma rijista, an ɗau sunanka, sannan a baka kati. Furthermore, daɗin daɗawa, the only requirement to become an Islamic scholar or preacher in Nigeria today is whenever one can or is able to read, write and speak Arabic language. Sharaɗi kawai da mutum zai cika ya zama malami, kawai idan zai iya rubuta, zai iya karantawa, kuma zai iya magana da harshen Larabci. To kusan wannan shine requirement kawai da inda ka iya wannan, don Allah daidai in ba so kake ka zama malami ba a Kano ko a Najeriya. In dai ka iya karanta Larabci, ka iya rubuta shi, ka iya shi a baki, To za ka iya zama malami. That's all, shikenan, and nothing more, ba wani ƙari. This is really a malapropos, indecorous, pathetic and unbecoming. Wannan abu ne wanda bai kamata ba, bai dace ba. Bai kamata a ce kawai mutum da ya iya Larabci shi ma sai ya fara ba da fatawa yana wa'azi. I always ask, kullum nakan yi tambaya, which commission, board or agency is responsible for awarding the title of Sheikh, Ustaz and Mufti in Nigeria? Wai shin wace hukuma ce ko wace ma'aikata ce take da alhaki, take da ikon ba da mukamin Sheikh da Ustaz da Mufti a Nigeria? And what are the formalities which must be fulfilled before someone is conferred with such title? Sannan wani ƙa'idoji ne da sharaɗai wanda mutum sai ya cika sannan ya je wannan hukumar a bashi wannan title na Ustaz ko na Sheikh ko na Mufti? Therefore, saboda haka, another challenge and problem facing Islamic scholars and preachers in Nigeria is lack of seniority and discipline among them. Wata matsalar da take fuskantar malamai yau a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya shine babu seniority, babu kuma discipline. Me yasa na faɗa haka? It is a well-known fact that, kowa ya san cewa, seniority, wato ya zamana ana bin na gaba, and discipline, da kuma bin abin da ya kamata, are unknown, unrecognized and inapplicable among Islamic scholars. Zai wahala ka samu irin waɗannan abubuwan, ga seniority ga kuma discipline a tsakanin malamai. Abu ne wanda yana da sai dai ɗaiɗaiɗai haka. Every preacher is managing and running his own affairs. Kowane malami shi yake gudanar da harkokin kansa, and activities, da al'amuransa, and is a king on his own, kuma shine sarkin kansa, and a chief executive officer on his own, kuma shine mai gudanar da harkokin kansa. For instance, misali, you can simply attest to this, za ku iya yadda da ni cewa whenever a graduate from Islamic University of Medina or University of Ummul Qura in Mecca or any university from Arab countries, duk lokacin da wani wanda ya je jami'ar Madina ya yi digiri, ko ya je Ummul Qura ta Maka ya yi digiri ya gama, ko wacce jami'a ta ƙasashen Larabawa ya gama, whenever he comes back or returns to Nigeria, a lokacin da ya dawo Nigeria, is automatically becomes an Islamic scholar or a preacher. Kawai ya zama malami mai kuma wa'azi, without undergoing a tutelage or mentorship training, ba tare da ya je ya zauna a gaban wasu malaman sun koyar da shi, sun nuna mai yadda za a yi wa'azi da yadda za a yi abubuwa na addinin Musulunci, and feel equal to any seasoned and erudite Islamic scholar in Nigeria. Kuma zai ringa ji daidai yake da kowane malami a Nigeria. Wannan za a iya yadda da ni. More so, haka kuma, another challenge and problem facing Islamic scholars and preachers in Nigeria is lack of unity and cohesion among them. Wato wata matsalar da take fuskantar malamai shine rashin haɗin kai na malamai. This problem is universal, amma sai na ce to wannan matsalar ta duniya ce. Is universal in nature, ta shafi duk duniya gaba ɗaya. It is older than Nigeria, kusan ta girmi Nigeria. It has been in existence for over 1,000 years. Tana tare da mu wannan matsala ta rashin haɗin kan malamai shekara 1,000 da ta wuce. And it has no cure or remedy, ba ta kuma da magani. Muslim world, al'ummar musulmai, has to live with this problem up to the end of time. Al'ummar musulmai dole dai a haƙura a ci gaba da zama da wannan matsala har zuwa kuma ƙarshen lokaci, tunda ba ta da magani. A ce yau malamai gaba ɗaya an tafi a magana ɗaya, a aƙida ɗaya da sauransu. So no need to say much on this, babu buƙatar a ce abu a ɓata baki a nan, since it is a well known to every Muslim across the globe, inda cewa abu ne wanda sananne ga al'umman musulmi. Meanwhile, another serious obstacle, wata matsalar, facing Islamic ulama in Nigeria today, wacce take fuskantar malamai a Nigeria, is that most of the contemporary Islamic clerics are educated, not knowledgeable. Yawancin malamai na yau They are educated, not knowledgeable. What do I mean by this? Me nake nufi da yawancin malamai a yau are educated, yawancin malamai a yau are not knowledgeable? To gashi dalilin da yasa. Educated scholars are those who got the Islamic education through a formal process and setting. Waɗanda ake cewa educated ulama ko educated malamai su ne wanda suka samu ilimin addinin Musulunci ta hanya wacce aka tsara ta. That is cewa by attending primary school, secondary school and post secondary schools. Ta hanya aje firamare, aje secondary, aje kuma makaranta ta gaba da secondary, and be issued with a testimonial or certificate at the end. Daga ƙarshe kuma a ba su shaida ta an gama wannan karatu. In other words, educated Islamic scholars are those, wato malaman addinin Musulunci wanda ake ne musu suna da educated, are those who got the Islamic education through semester, handout and lecture method. Wanda suka samu ilimin addini ta hanyar semester da handout da kuma lecture method. To yawancin malamai a yau, kusan in ka kasa za ka ga mafi yawa su ne are educated. In contrast, amma saɓanin wannan, knowledgeable Islamic scholars, malamai wanda ake ce musu knowledgeable, are those who got the Islamic knowledge through informal system. Su kuma suna samun ilimin ne ta hanyar da ba tsararriya ba. That is, they received the knowledge by the ulama of soro. Suna samun iliminsu ne ta malaman soro. Su waye malaman soro? Islamic scholars who give knowledge at the entrance or frontage of their house. Malamai waɗanda suke ba da ilimi a zaurukan gidajensu ko a ƙofar gidansu. To knowledgeable ulamas ko scholars su ta wannan hanyar suke samun ilimi. In other words, knowledgeable scholars are inspired, instilled and imparted and inculcated with the raw knowledge, crude knowledge, genuine knowledge, uncontaminated knowledge, unadorned knowledge, unbridled knowledge by the ulama of soro through thoroughly digesting and critically analyzing every aspect of Islamic principles, teachings, norms, values, ethics, and etiquettes, and no issuance of certificate at the end. Su wayannan knowledgeable ulama wanda ake da ƙarancin su a yanzu suna karɓar ilimi ne daga malaman soro, ilimin da madarasa ɗanyensa wanda ba gurɓatacce ba, wanda za a nannage, za a daddage ilimi a karɓe shi yadda ya kamata. To knowledgeable scholars ta wannan hanya suke samun ilimi. To yau a Najeriya kusan ulamas are more educated than knowledgeable. An fi mai da hankali ga ilimin da za a samu a primary, secondary da university, a madadin aje wajen wa'annan malaman soron wanda a nan ake karɓar ilimi ɗanye madarasa wanda kuma ba gurɓatacce ba. To shi yasa na ce wannan matsala ce ita ma wacce ta shafi malamai a yau, cewa yawancin malamai are educated and not knowledgeable. Therefore, in Nigeria today, most of the Islamic scholars belong to the former category and the very few of them belong to the latter category, while very few belong to both, that is, educated and knowledgeable. It should be noted that most of the classical and conventional scholars of yesterday's Nigeria, yawancin malamai na Najeriya ta jiya, especially in Kano State, musamman a jihar Kano, were knowledgeable ones. They were knowledgeable. Me yasa? Misali irin su Malam Nasiru Kabara, irin su Malam Shehu Mai Hula, irin su late Malam Tijjani bin Usman Zangon Bare Bari. The list is not exhaustive, it continues. Ba su kaɗai ba ne, akwai su da yawa. Wayannan malaman ire-iren su, they never attended any university, ba wata jami'a da suka taɓa zuwa, or had any bachelor degree, ko suka yi digiri na ɗaya, masters degree ko digiri na biyu, or PhD ko digiri na uku. But the quantum and quality of knowledge they possessed and imparted was unquantifiable, unmeasurable and beyond prescription. Amma ilimin da suke da shi ba zai misaltu ba, ba zai kirgu ba, kuma ba za ka iya bayani Irin ilimin da suke da shi ba. Gashi ba su taɓa zuwa a jami'a ba, ba su da digiri na ɗaya, ba su da digiri na biyu, balle na uku, amma quantum and quality of their knowledge was unquantifiable, unmeasurable and beyond prescription. Me yasa? Saboda they were knowledgeable. Ilimi ne da suka karɓa ta hanyar malaman soro. To anan na ɗan kakkawo misalai, amma waɗannan duk da yake suna da rai, za mu wuce, za mu tsallake su. To amma bari ba da misali ƙwaya ɗaya. In Kano State, we had plenty and countless knowledgeable Islamic scholars. Muna da malamai waɗanda ba za su ƙirgu ba, waɗanda malamai ne na soro a jihar Kano. In Fage Town alone, misali a unguwar Fage kacal, wanda a Kano muna da unguwa ta fi 2,000, amma idan muka ɗau misali unguwar Fage wacce nan na sani, there were numerous of them as follows. Misali, muna da malaman soro kamar su misali late Malam Aliyu Haidar Fage, Malam Haido, late Malam Muhammad Zirkarnaini Adam Fage, Malam Dan Almajiri, late Malam Lawan na Abbala Fage, late Malam Abdulkadir Muhammad Fage, Malam Abba Mai Kwaru, late Malam Ahmadu Muqaddami, paternal grandfather of Dr. Umar Sani Fage, late Malam Jibrin Barkono Fage, late Malam Muhammad Atamma Fage, father of late Dr. Muktar Atamma, late Malam Fa'ilu Hashim Fage, Falalu Hashim Fage, late Malam Musa na Malam Tsalha Fage, late Malam Sani Ahmadu Muqaddami Fage, father of Dr. Umar Sani Fage, late Malam Musa Muhammad Zaki Fage, late Malam Ibrahim Ba'i Fage, late Malam Ahmad Mai Haƙuri Fage, late Malam Dr. Muktar Atamma Fage, father of Malam Hassan Atamma Fage, late Malam Abdullahi Sani Makarantar Lungu, full brother of Dr. Umar Sani Fage, late Malam Musa Wawu Fage, father of Ustaz Tijjani Musa Wawu Fage, late Malama Rumanatu Dan Abu, late Malam Muttaka Mahabub Fage, father of Malam Mahabub Muttaka and grandfather of Malam Muttaka Mahabub Fage, late Malam Muhammad Ibrahim Kere Fage, father of Dr. Bashir Muhammad Kere Fage and Malama Fati Muhammad Fage, da sauransu. To a iya unguwar Fage, waɗannan malaman da a ce suna da rai, ko professor ne kai, sai ka je gaban su ka ɗau karatu. To amma a yau karatu an maida shi kawai sai dai a je firamare, sakandare da jami'a a yi certificate. Malaman soro kusan yanzu an maida su kamar ba su da amfani. To wannan matsala ce wacce idan muka biyo sissila za mu zo hakkanta abin da ya haifar da wannan matsala ta Abdul Jabbar. Moreover, a ƙarshe, another serious and greatest bottleneck and constraint facing Islamic clerics and preachers in Nigeria and Kano State in particular is absence of professionalism and specialization. Wata matsalar da take fuskantar malamai a Kano shine rashin a ce ga mutum ya ƙware a ɓangare ɗaya. Every scholar or preacher claims to have known everything in every aspect and area of Islamic teaching. Kowane malami sai ka ji yana ya san komai akan kowane ɓangare. While it is said that nobody knows all and nobody can claim the monopoly of knowledge on earth. Nobody born with an ability. Everybody learns after his birth and learning start from cradle to grave. Therefore, to ascertain this assertion, in kana son ka tabbatar da haka, for knowing everything by the ulama, wanda malamai sukan ce sun san komai, there is a popular BBC Hausa program known as Kusan Malamanku, meaning Know Your Islamic Scholars. In that program, there is frequent and constant question put to a scholar. Akwai tambaya wacce akan yi fiye yi wa malami: "Can you tell us which area of Islamic teaching you specialize on?" Za ka iya gaya mana ɓangaren da ka kware a harkar addinin Musulunci? Always the answer is the same. Koyaushe sai ka ji ansa ɗaya ake bayarwa, ita ce, "I cannot say," or "It is difficult to say the area I specialize on." Ai ba zan iya cewa ga inda na kware ko ga ɓangaren da na fi mai da hankali a kai ba. So what is supposed to be obtainable in reality and in practice is that every scholar is to be specialist and professional in one area of Islamic religious knowledge and should focus, concentrate and give fatwa on that area. Kamata ya ce kowane malami akwai area da ya kware, Kuma a kanta zai ringa wa'azi, a kanta zai ringa ba da fatawa. Misali, some of the areas as follow: a ce akwai waɗanda sun ƙware a harkar Quranic science, tafsir or Quranic exposition. Akwai ƙwararru akan misali science of hadith. Akwai Islamic history, tarikh, Islamic theology, that is study of God and God relation to the world, or tawhid, that is unity of God. A samu kuma ƙwararru a Arabic language misali, da kuma shari'a and the fiqhu. To if all Islamic scholars in Nigeria should copy and imitate and imbibe the culture of lawyers, doctors, and engineers, most if not all the problem facing Islamic preaching will be solved and reduced drastically. Da ce malamai za su ringa koyi da irin ɗabi'un lauyoyi, likitoci da engineers, to da wasu matsalolin ba za su ringa faruwa ba. Za ka ga kowa yana ɓangarensa, wannan baya shiga aikin wannan, wannan baya shiga aikin wannan. Finally, if this pattern and system had been followed and adopted by Nigerian ulama, da a ce malaman Najeriya ko na jihar Kano kowa yana tsayawa akan ɓangarensa, akan abin da ya ƙware ko abin da ya karanta, ya tsaya a nan, the Abdul Jabbar saga would not have become a contentious issue. Da wannan matsala ta Abdul Jabbar ma bata zama wata matsala mai babba ba or raise an eyebrow wacce za ta tada shekara wuya, because saboda only ulama who are well informed, conversant, vast and knowledgeable enough on the science of hadith would have been allowed to talk, comment, criticize and react positively and constructively. Da iya malaman da suke bangaren hadisi ne kawai su za su yi magana, inda issue ɗin Abdul Jabbar magana ce ta hadisai, amma sai kai mamaki, wani Larabci ya karanta amma ya zo yana sa baki, wani abin da ya karanta tarihi, amma ana magana hadisi kaji shi ma ya sa baki. To da a ce malaman Kano, a ce ana da wannan tsarin na kowa ya tsaya a ɓangarensa, to da lokacin da wannan issue na Abdul ya taso, iya malaman da suke da ilimin hadisi su za su ringa magana, su za su ringa mayar mai da martani, su za su ringa suka, sai ya zamana sai ai abin ma a magance duk wata matsala ba tare da ta fito ba. Amma sai ya zamana kowa, maimakon a gyara abin, sai aka sake jagula shi. Mutum ya karanci tarihi ko Arabic, amma ya zo ana magana hadisi, ka ji shi shi ma yana magana. To wannan a takaice, na tsallake abubuwa da yawa wanda sai mutum ya karanta littafin zai same su, wanda matsaloli ne wanda ya shafi malamai kuma suna da alaƙa da wannan matsala ta Abdul, kamar yadda na ɗan karanto wasu daga ciki. To a takaice, abin da zan ƙara akan wannan, kamar yadda muka sani, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa alƙalai guda uku ko? Ya ce ƙadiyani fin naru wa ƙadi fil janna. Alƙalai guda uku ne, biyu 'yan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Wa'anne ne za su shiga wuta? Na farko, ignorant judge, alƙali jahili. Na biyu wanda zai shiga wuta, knowledgeable judge but does not apply the shari'a accordingly. Yana da ilimin shari'ar amma kuma baya aiwatar da ita yadda ya kamata. Na uku wanda zai shiga aljanna shine knowledgeable kuma yana applying din wannan shari'a din yadda ya kamata. To a malamai ma, kusan abin da ya sa na ɗan tsaya ne magana a nan, duk wannan problem ɗin na Abdul Jabbar, wannan matsala ta Abdul Jabbar ba daga gwamnati take ba, daga malamai take. Shi yasa na yi wannan chapter ɗin, saboda sai ka gane matsalar tukunna za ka gano wannan matsala ta Abdul Jabbar. Yanzu misali, malamai an ce an kasa su gida uku su ma: akwai ulama'ul daulati, akwai ulama'ul ummati, akwai ulama'ul millati. Su ma kun ga anan za mu iya cewa guda biyu, wannan malaman gwamnati, wayannan malaman al'umma. Akwai kuma al'ulama warasatul anbiya, su ne ulama'ul millati, su ne malaman Allah da manzan Allah. To.
To definitely, tunda malamai su ma sun kasu kashi uku, kuma biyu ba akan daidai suke ba, ɗaya ne akan daidai, to definitely dole a samu matsala can da nan. Amma Allah da idan muka shiga ciki za mu gano actually me ya faru. Saboda haka yanzu zan tsallake chapter 2, wacce ita kuma ta yi magana akan the only solution remedy to the problem facing Islamic religious preaching in Kano State. Idan Allah ya sa littafin ya fito, to mutum in ya karanta zai gani. Za mu tafi chapter 3, wanda ita wannan chapter tana da alaƙa sosai ta kusa da abin da muke magana a kai. Shin Abdul da gaske ya zagi Annabi? Shine what prompted me to come up with this book. Mai sauraro da kallo na, ina fatan ka tattara hankalinka. Za ka ji daga nan za ka fara gano daga ina matsalar Abdul take, daga ina ta samu asali, daga wannan chapter 3 din. Initially, da farko, it was on Thursday the 1st of February 2021, ranar Alhamis 4 ga watan February shekara ta 2001. A friend of mine came to me and asked, wani abokina sai ya zo ya saman ya tambaye ni, "Did you hear what Abdul Jabbar did? Shin ka ji abin da Abdul Jabbar ya yi?" I replied, "No." Sai na ce a'a. And asked him, sai ni kuma na tambaye shi, "What did he do? Me ya yi?" He said, sai ya ce, "Abdul Jabbar abused Prophet Muhammad, peace be upon him." Ai zagin Annabi yayi, and his companions, da sahabbansa, may Allah be pleased with them, Allah ya musu albarka. And he is banned from preaching, an kuma hana shi yin wa'azi. His mosque and Islamic center are shut down by the Kano State government indefinitely. Kuma gwamnatin jihar Kano ma ta rufe mai masallatai da makarantu har sai baba ta gani. I also asked my friend, "What exactly did Abdul Jabbar say?" Sai na tambayi wannan abokin nawa, me Abdul Jabbar ya ce? He replied, sai ya ce, "In fact, I cannot say it." A gaskiya ba zan iya faɗa ba. Because as you know, kamar yadda ka sani, repeating an abomination is also an abomination. Maimaita sabo sabo ne. I said to him, sai na ce mai, "Okay, if you are invited by a judge to testify on the issue, tell the judge that repeating an abomination is also an abomination." Idan aka gayyace ka gaban alkali ka ba da shaida, ka ce wa alkalin maimaita sabo ba sabo ba ne. You will see what will happen. Za ka ga abin da zai faru. I further asked my friend, how did he come to know or hear the abuse of the Prophet? Ya aka ya samu ko ya aka ya ji wannan zagi da aka ce an yi wa fiyayyen halitta? He replied, sai ya ce mu, "On my way coming down here, a lokacin da nake zuwa nan wajenka, I saw some people watching the video and listening to the audio of Abdul Jabbar abusing the Prophet via a social media. A sanda na to na ga mutane ana ta kallon bidiyo da kuma audio na shi Abdul Jabbar ɗin da yake zagin Annabi. And it was really him, kuma shi ne, and his voice, kuma muryarsa ce. And finally I said, sai na ce mai, "May God forbid." Allah ya sawaƙe. On the following day, that was on Friday the 5th of February 2021, washe gari ranar Juma'a kenan, 5 ga watan 2 shekara ta 2001, there was serious public outcry, tension and anxiety among the people. A wannan Juma'a an samu rudani, an samu kace na ce a tsakanin mutane, because most of the chief imams of various Juma'at mosques, yawancin limamai na masallatan Juma'a, in Kano, a Kano, conducted and centered their sermons on that issue or subject matter. Sun yi huɗuba ne akan wannan matsala da aka faɗa. I remembered one of the sayings that, sai na maza na tuno wata magana da ake cewa, rumor is created by enemies of progress, spread by fools and accepted by ignorant. Cewa ya jita-jita fa masu ƙirƙiro ta maƙiya ne na ci gaba suke ƙirƙira, wawaye su yada, sannan kuma jahilai su yadda.
Also, one of the prophetic traditions quickly came to my mind. Sai hadisin fiyayyen halitta ne maza ya zo kaina, wanda Abu Huraira, may Allah be pleased with him, narrated that, ya rawaito cewa the Messenger of Allah, peace be upon him, said, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "It will be sufficient for a person to be considered as a liar when he tells all what he hears." Ya tabbata zai cika mutum ya zama makaryaci cikakke idan da ya ji abu shi ma ya faɗa. Muslim ne ya rawaito shi wannan hadisin. Also, there is a popular saying that in Nigeria nothing is impossible. Akwai magana da ake cewa a Najeriya ba wani abu da ba zai yi ba. And most Nigerians are sentimental, pessimist, myopic and lack critical thinking. Kuma yawancin 'yan Najeriya an ce akwai son rai, akwai ba a bincike, ba a tunani mai zurfi. There is no gainsaying that most Nigerians suffer from two serious psychological illness. Akwai problem da 'yan Najeriya suke da shi wanda ya shafi kwakwalwa, misali tunnel vision, kawai da an cewa ne laifi sai a ce eh, zai aikata, ko kuma lack of listening skill. Yawanci ba a da listening skill, wanda ba Abdul ba, duk yawancin malamai ana suna fama da wannan matsala. Idan malami yana magana ko yana wa'azi ko yana karatu, ba a iya bambance fact and opinion, me ya faɗa na gaskiya, me ya faɗa kuma na ra'ayinsa. To wannan problem ɗin duk na tuno su. So in that Friday night, a wannan ran Juma'a, I called one of my friend and asked whether he had the video and audio clips that went viral which contained Abdul Jabbar, who alleged to have blasphemed and abused Prophet and his companions. Sai na kira wani abokina a wannan daren Juma'a, na ce da Allah ko yana da bidiyo da audio wanda ake zargin Abdul Jabbar wai ya zagi Annabi. My friend answered in the affirmative and said he had about seven of them. Sai abokin nan nawa ce eh, yana da kusan kimanin guda bakwai. So I requested him to send them to me via my WhatsApp platform. Sai na ce to da Allah ya turo min ta hanyar WhatsApp dina. This is because I wanted to watch and listen by myself. Ina son na kalla kuma na ji da kaina, in order to be quite assured, don na tabbatar da cewa whether the allegation or accusation leveled against Abdul Jabbar was a fact and reality or it was a blackmail and witch hunt by his antagonist. Whether cewa abin da aka ce Abdul Jabbar ya faɗa da gaske ɗin ya faɗa, ko ku a'a, wani haɗin baki ne ko kuma a ƙiyayya ta sa maƙiyinsa suka mai wannan.